Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da dumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Halin da ake ciki a halin yanzu dangane da batun tattaunawar da waɗannan ƙasashe suka haɗu suka yi a dangane da batun ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce inda ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ƙasar Mali ko ƙasar Burkina Faso, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasashen AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu akan tattaunawar da waɗannan ƙasashe suka haɗu suka yi, wanda babu shakka mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana cewa duk wani zama da ka ga an yi a cikin wannan ƙungiya ta AES, to an yi ta ne ba don komai ba illa a samu ci gaba, haka zalika a kawo wasu sauye-sauye dangane da ƙungiyar. Kamar yadda mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso suna alfahari da wannan ƙungiya, wasu kuma daga ciki ba sa alfahari da wannan ƙungiya ta AES. Suna bayyana cewa muddin aka sake aka ƙara wasu al'amura waɗanda za su rikita ƙasashen nan, to tabbas babu abin da zai daidaita su. Wanda mutane da yawa a halin yanzu suna fatan alkhairi dangane da wannan ƙungiya, wasu kuma saɓanin haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan ƙasashe sun haɗu sun tattauna wanda za su kawo ci gaba dangane da wannan ƙungiya ta AES, wanda mutane da yawa suna alfahari da haka, domin duk wanda ya ji labaran sai ya tsaya ya ji. Haka zalika kuma ya gode wa shugabannin AES ɗin na Nijar da Mali da Burkina Faso. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da bata lokaci ba, ga cikakken wannan rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka saurara.
Nin ƙasashe guda uku na AES suka jagoranci buɗe zaman taro karo na biyu na ƙungiyar AES da ya gudana a birnin Bamako. Shugabannin sun yi amfani da wannan dama domin yin bitar ayyukan ci gaban ƙasashen da ma irin kalubalen da ƙasashen ke fuskanta ta fannin tsaro, tattalin arziki da zamantakewa. Shugabannin sun yi amfani da wannan dama domin buɗe abubuwa na kawo arziki a cikin ƙasashen guda uku, musamman ma bankin nan da shugabannin ƙasashen AES suka haɗa ƙarhi da ƙarhi, musamman na saka hannun jari miliyar 500 a cikin wannan bankin, na yadda wato bankin zai taimakawa wajen bunƙasar tattalin arziki na wayannan ƙasashen guda uku, da gidan TV, wato gidan talabijin da zai watsa shirye-shirye na wayannan ƙasashen guda uku kan manufofi na alkhairi da za su kawo wayewa, musamman ma domin kalubalantar dukkanin wayansu wato kafafen sadarwa na Turawa da ke hargitsa wato hargitsi zuwa ga al'umma. Yayin da kuma ƙasashen suka yi amfani da wannan dama domin bitar abun da ya shahi wato yadda za a kawo kwanciyar hankali da wato murkushe masu tayar da kayar baya a cikin wayannan ƙasashen, na kaddamar da wani dakaru, musamman jami'an tsaro da za su yi aiki dare da rana a tsakanin ƙasashen guda uku da ke da ofishi a nan babban birnin Yamai, na yadda wayannan jami'an tsaro za su gudanar da aikin sintiri a cikin wayannan ƙasashen da ma yankin Sahel baki ɗaya. Akan haka ne a ranar nan da aka kaddamar da jawabai iri daban-daban daga bakin shugabannin, kama daga shugaban ƙasar Niger Babban janar wato Abdulrahman Tchiani da Kaftin Ibrahim Traore da kuma babban janar Assimi Goita mai masaukin baki kuma shine shugaba na wannan ƙungiyar ta AES. A jawabansu dukkaninsu sun yi tuni akan ci gaban da ƙasashen ke samu da kuma ja hankalin al'umma na ƙasashen na AES da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da haɗin kai domin haɗa kai ƙarhi da ƙarhi don fatattakar da kuma yaƙar dukkanin masu nuhin sharri a cikin wayannan ƙasashen guda uku. Yayin da abokan aikin mu da a hali yanzu ke birnin Bamako, musamman ma darakta na RTN Usman Alhaji Ibrahim, yana daga cikin 'yan jaridu da suka kasance kai tsaye a kafar ORTM ta birnin Bamako domin wayar da kan al'umma kan yadda wannan taron ke gudana. Usman Alhaji Ibrahim ya yi cikakken bayani kan manufofi da aka tattauna da ma abin da ake da nuhin wato girkawa a cikin wayannan ƙasashen. Ga abin da Usman Alhaji Ibrahim ke cewa.
Wata banki, babban banki ta ƙasashen AES wanda tana zamna a gindinta, babu wani zai zo ya sa katsalanda cikin abin da ƙasashenmu suke so. Deja tun da yanzu abin da zai ta fara aiki da shi shine miliyar 100, miliyar 500, miliyar 500 na kuɗi shine za ta fara aiki da shi. Me za a yi da wannan kuɗaɗe? Duka abin da ya shahi proje-proje na cigaban ƙasa na wannan ƙasashen namu su ne wanga banki za ta kula da su kuma ta kiyaye wannan ayyukan a kai su inda ya kamata a aiwatar da su a cikin wannan ƙasashen ba tare da an yi jiran wasu kuɗaɗe ba wanda za ta so daga wancan banki can na ƙasashen Turai. To wannan rana ita ce muhimmiyar rana wanda yake za ta kawo gudunmawa ƙwarai bisa 'yancin 'yan ƙasashen AES, bisa abin da suke so, bisa cin kashin kansu wajen neman tattala arzikinsu, wajen neman yalwata al'ummarsu da cikin tsanaki ba da wani ba tsangwama. Shi ne nake so mutane a wanga image kin da kuka gani yanzu da suka kaɗan lokaci ya wuce, ita ce ƙasashen guda uku shugabannin sun zo, Ibrahim Traore da Kapitan Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso da le général d'armée na Assimi Goïta na ƙasar Mali da le général d'armée Abdurrahman Tchiani, presidentin ƙasar Niger, su ne suka zo suka yanke kyallen da ya buɗe aikin wannan banki wanda za ta kawo yaƙi da talauci a wannan yanki na AES, wanda za su watsa labarunsu yadda suke so, ba sai wani ba ya zo ya musu kwalliya ko ya zo ya shafa musu kashin kaji a ce su saurara kuma a ce su kalla. Daga yau wannan ya ƙare insha Allah. Shine aka buɗe wannan kafofin labari. Dandali Liptako radio ne wanda ya shahi ƙasashen uku, Niger, Burkina da Mali. Cibiyar shi, wannan cibiyar radio nan tana Bamako. To a yau abin da aka buɗe kuma a yau kinan television AES cibiyar ta tana nan Bamako. Shi ne aka samu aka kaddamar da bukin buɗe wannan kafofin labari masu mahimmanci akan watsa labari abin da ya shahi ci gaban ƙasar wannan yanki na AES.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan batu ya kasance dangane da wannan ƙungiya ta AES, da yadda mutane da yawa suke fitowa suke bayyana ra'ayinsu dangane da irin tsare-tsaren waɗannan ƙungiyoyi na Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Wanda mutane da yawa a yanzu haka suna alfahari da yadda wannan ƙungiya take tafiya a halin yanzu, sakamakon yadda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suna alfahari da yadda mutane da yawa suke alfahari da shugabannin ƙasashen AES ɗin, wanda mu ma a halin muna masa fatan alheri. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari Waɗannan labarai a halin yanzu. Muna yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, amma muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni, domin a halin yanzu mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan waɗannan rahotanni, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas wannan ƙungiya a halin yanzu akwai abubuwan da take bayyana waɗanda ba za ta yi ba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa tabbas duk abin da aka ji wannan ƙungiya ta bayyana kuma ta ayyana za ta yi, to tabbas sai ta gabatar da wannan abin, kamar yadda wasu da yawa sun gaskata haka, wasu kuma da yawa ba su gaskata haka ba.